Tsohon shugaban ƙasa IBB ya yi littafi kwanan nan, kuma a cikin littafin yana maganin cewa zaɓen June 12 da ake magana an rushe, kamar shi Abacha ya taka rawa wajen rushe wannan zaɓen. Ya kaji?
Ni dai na san akwai wani abun da ya faru wanda kuma ba daidai ba ne. Kin ji ai tun da aka yi littafin ni ban je ba, a gayyace ni ba, ban je ba, ban kuma ce komai ba. Kuma ba wanda ya taɓa min wata tambaya an ban da ke ma a yanzu. Kuma ban so in ce komai ba yanzu ba, don ban karanta littafin ba.
To yanzu kamar kana so ka nuna mana cewa babu hannun Abacha kenan a abin da ya faru a zaɓen June 12 din?
Shi ita maganan June 12 ta fi ƙarfin yadda duk kuke tunani a nawa fahimtar.
Me yasa ka ce ta fi ƙarfin yadda?
Saboda abin duk da ya faru ba ku sani ba.
To ko za ka iya faɗa mana me ya faru?
Ba yanzu ba.
Shekara 27 da rasuwar mai gidanka Sani Abacha. Da me kake kewar shi?
Halayyar shi ta uba ta kuma shugaba.
Kamar takamaimai menene abin da ya sanadin ransa, ko in ce ya ajalinsa?
Wannan wata magana ce babba da na yi ta wajen shekara 21 a Oputa Panel. Yanda aka ga Abiola ya rasu, haka ne ma Janar Abacha. Yanda kuma abubuwan da suka nuna a jikinsu bayan sun rasu duk iri ɗaya ne. Wannan magana na yi ta haka shekara 21 yau da ta wuce, a shekara 23 don
Kamar menene suka nuna a jikinsa?
Kumburin kirjinsu, kumburin zukatansu ya yi girma fiye da tunanin mutum, fiye da yadda aka saba ganin mutum, duk iri guda.
Gwamnatoci da dama suna ta dawo da kuɗaɗe da suke cewa na Abacha ne, wanda aka ce rashawa, ta hanyar rashawa aka tara waɗannan kuɗaɗe. Kamar ya kake ji?
To Abacha a wannan lokacin akwai abubuwa da dama, ana mulkin ne cikin akuba da wahala, ba ma kuɗi. To sai muka je Libya tare da waɗansu mutane da dama. Muka gano yadda suke yi, saboda a sannan Libya tana da takunkumi da yawa, ta shekara 11 da takunkumi daga zuwan shi mulki. Ɗaya daga abubuwan da aka kwaikwayo shine a samu kamfaninnika na masu mutane na 'yan ƙasa, a ba su jari daga gwamnati, su je suna siyowa, suna sai da kaya da arha ma mutane, kamar yadda yake a Libya. Ƙasashen Turai, Spain, Italy, Malta suna ƙetarowa ta ruwa su zo su sai kaya a Libya, ya fi arha. Wayannan abin muka kwaikwayo, kuma Allah da ikonsa 'yan Najeriya ba su ta gayyara ba. Amma na san bayan ya mutu, waɗansu a kan su ajiye kuɗin, waɗansu a kan kada su dawo da shi, abu da yawa ya faru. An ɗora masa ƙarerraki kala-kala.
Amma me yasa kuɗaɗen suke ƙarƙashin sunayensa?
Ba na ji a sunan shi ne.
Amma kuma ake danganta kuɗin da
Kwarai da gaske, ai akwai abin da ya samu. Wannan wata magana ce da za a yi, kuma dangin ma iyalin shi ya kamata lokaci zai za su zo za su yi magana. Amma ba na ji akwai kuɗin da aka ce aka gani aka ce da sunan Abacha ne, babu.
To ya ake kamar ake maido da kuɗaɗen har ake cewa ake danganta da Abacha?
Saboda account da yawa aka ba mutane saboda taimakon Najeriya wajen tabbatar da cewa komai ya yi arha a cikin ƙasa.
To mutanen riƙe kuɗaɗen suka yi?
Yawanci waɗansu sun zauna a shi, waɗansu suna nan sun fitar, an da ana dawo da shi. Kuma abin da zaki tambayi kanki shine, shi ya taɓa fita ƙasar wajen nan tun da ya hau mulki shekara 4 da wata 7? Akwai inda ya taɓa signing wani takarda? Akwai ko thumbprint ne da ake yi thumbprint a takarda a ce gashi nan thumbprint nan na Janar Abacha ne? Akwai wani kamfani ko wani banki da suka ce sun taɓa yarjejeniya da shi cewa an fita da kwabo? Ya haka har yanzu shekara 27 babu ko ɗaya, amma dai mutum ɗayan na ake yi wa.
Da haka kuɗaɗen ƙasa dai ake dawowa da su kenan.
A to wannan ya danganta daga account wanda ake dawo da shi.
Shekara sama da 27 da barin ku mulki, yanzu Najeriya na kan tafarkin dimokuraɗiyya. Ci gaba aka samu ko kuma koma baya?
To, duk biyun. Samun demokradiyya abu ne na ci gaba, amma kuma muzantawa ƙasa da mulki mara ma'ana da amfani da demokradiyyan, wannan ba ƙaramin ci baya ba ne.
To yanzu idan aka ce ka sa akan mizani, wanne kenan ya zai fi rinjaye, ci gaban ko koma baya?
Koma bayan ya fi yawa. Wannan ba ƙaramin koma baya
A baya sau da dama ka yi takara amma baka kai labari ba.
Haka ne.
Kana da niyyar sake takara?
Insha Allah. Takarar da na yi a baya na yi gwaji ne, amma yanzu shi yasa muke maganganu da waɗansu ƙasashe manya. Maganganu da muke da wannan ƙasashe manya shine su sa ido a Najeriya a gani.
Don saboda kafin a yi zaɓe ake rubuta sakamako.
To yanzu ka ce za ka yi takara. Za ka shiga gwamnati ne ko haɗaka za ka yi?
A ni wannan ba ruwana da haɗaka.
Me yasa?
Saboda akwai abin da na sani, akwai abin da na gani. Inda na ga irin abubuwa da aƙidu irin namu ne, ba sai an gaya min ba, a guji zane. Amma an aƙida ta saba irin tamu, to ba na so na yi abin da za mu zo a ce abu kaza ya haifu a ƙasa, amma da hannuna a ciki. Ban son haka.
Ana zargin cewa jam'iyyar APC na amfani da wasu mutane wajen raunana 'yan adawa. Wani zai ce waɗannan maganganun da kake cewa ba za ka yi haɗaka ba, anya ba so ake kai ma a yi amfani da kai ba?
Allah na tuba. Na ɗaya, ban ga mutumin ba a Najeriya da zai ce akwai abin da aka yi na cutar Najeriya ko mun ƙanƙantarsa da ni a ciki. Ɗaya kenan. Ban ga wanda zai ce yana da kuɗi ko dukiyar da za ta ja hankalina na yi wani abu na son kai ba akan son kuɗin. Ban ga mutumin ba, ban ga kuɗin ba, ban ga gwamnatin ba.
Ana kawo maka tayi kenan ba ka karɓa?
Tayi wannan ana tayi kullum. Inda kun buɗe idon ku da kuna ganin abu da yawa.
Gwamnatin APC ta ƙoƙarin zawarcin ka?
A ni ban ce ba, Ni ban ce ba, amma dai tayi ko ta ina ki bincika za ki gani, za ki ga abu ne da ake a kulliyomin.
Idan har aka yi ƙoƙari aka shawo kanka aka ce ka yadda da wannan haɗakar, za ka iya janye wa irin su Atiku Abubakar a zaɓen shekarar 2027?
Ba na jin ma za a yi wannan haɗakar da ita in dai muna ciki. Ba ma za a yi ba, so ba dalilin tambayar.
Kana ganin akwai wanda zai iya ja da Tinubu a shekara ta 2027?
Da yawa sosai ma.
Wane ne?
Azabar da suka sa talaka ciki shine babban kamfen.
Amma wane ne kake ganin zai iya kalubalantarsa?
Suna masu kalubalantarsa suna nan, ɗan lokaci zai nuna.
Mutum guda da kake ganin.
Zan gaya miki, suna nan da dama.